Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo kashi na 13. Nazir cike da mamaki ya ce, "Inna, ni fa ba na son mu wahalar da kanmu akan mutanen da ba su da godiya ko kaɗan, kamar har kuma har yanzu akwai sauran wata rigima, don haka ki bar kuɗinki kawai, ni zan ji da komai." Inna ta yi shiru sannan ta ce, "Ba na son ka takura kanka Naziru, aure ba wasan yara ba ne, na san kana buƙatar kuɗi fiye da waɗannan, idan ma zaman na Amratu bai yiwu ba ai za ka yi hidimar auren Sadiya, don haka ka je da su ka ƙara ka yi komai a wadace, Allah ya shige mana gaba." Nazir ya ce, "Amin inna, amma dai ki ajiye kuɗin a hannunki, idan har buƙatar su ta taso zan yi maki magana." Yana ƙare maganar ya miƙa mata kuɗin ya miƙe. Inna ta bi shi da kallo ta ce, "Kada ka biye ta ku yi tashin hankali, don Allah na san ka da saurin fushi, ka bi komai a hankali har mu ga abin da Allah zai yi." Ya tabbatar mata ba zai biye ta ba, sannan ya fice gidan zuwa gidan Jamila, zuciyarsa cike da fargabar haɗuwarsa da ita, don ya san ba ƙaramin rikici ne za su yi ba. Amra kan cikin bacci ta jiyo kukan Umar har tsakiyar kanta, ta yi firgigit ta tashi, sannan ta fara ware ido tana son ta gano a ina ne take, sai dai kash, ta kasa gane ɗakin, zuciyarta cike da ruɗu ta sauko gadon. Tana ƙoƙarin fita ɗakin ne aka turo ƙofar ɗakin za a shigo. Dole ta ja baya domin ta baiwa mai shigowar damar shigowa. Aiko sai gashi ta ga Jamila rungume da Umar ɗinta fuska a haɗe ba walwala ko kaɗan. Amra ta kasa karɓar yaron, cike da fargaba ta bi Jamilar da kallo. Tuno abin da ya faru a kotu ya sa ta ji zuciyarta ta buga dam dam. Domin kuwa idan har ba zuciyarta ƙarya ta raya mata ba, to tana zaton ta dawo hannun Nazir. Cike da tsananin tashin hankali ta ce da Jamila, "Ya aka yi na zo nan? Wa ya kawo ni?" Jamila ta ƙara tsuke fuska ta ce, "Karɓi yaron ki bashi abincinsa, idan wanda ya kawo kin ya zo sai ki yi masa waɗannan tambayoyin, don ni ma ba abin da na sani akan hakan." Amra ta bi Jamila da kallo ranta a matuƙar ɓace ta ce, "In yaron kuke buƙatar in bar maku, wallahi zan baku, don ba na son abin da zai ƙara haɗa ni da ku, saboda haka ki riƙe yaron, idan ya zo sai ki bashi. Amma ni kam wallahi ba zan taɓa zama da shi ba." Tana ƙare magana Jamila ta ƙara rungume yaron a jikinta cikin zafin rai ta ce, "Mu ma da an yi shawara da mu wallahi ba za mu taɓa haɗa zuri'a da ku ba, don gudun mu je garin haife haifenmu mu haifo wa kanmu wahala. Wannan ma da Allah ya ba da ya isa, saboda mu ji daɗin biyar shi da addu'ar kariya daga mugun hali irin na mutane masu butulci a rayuwa." Amra duk da ta ji zafin maganar amma ta yi banza da ita, ta zagaye ta ta gefenta ta fito ɗakin, ta nufi hanyar da take zaton ita ce za ta kai ta ƙofar gida. Aiko jikinta sai rawa yake, ta je ta taɓa 'yar ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan ta ji ta a rufe. Cikin ruɗu ta ƙara kallon ƙofar daga sama, aiko ta hango ƙaton kwaɗo. Gabanta ya faɗi, ba shiri cike da masifa ta juya ta koma cikin gidan, inda ta tarar da Jamila tana lallaɓa Umar ɗin akan yayi bacci. Cikin ɗaga murya Amra ta ce, "Zo ki buɗe mani ƙofa Hajiya, tun kafin in yi maki tattacen rashin mutunci. Wallahi." Jamila da ke girgiza Umar ɗin ta yi banza da ita. ‘Yar jaririyarta da ta haifa ta fara kuka saboda hargowar da Amra ta yi ya sa ta tashi daga baccin da take yi. Cikin ƙarin takaici ta je ta ɗauko ɗiyar, ta zauna tana fara bata nono. Amra kan ganin kamar wulaƙanci Jamilar take yi mata ya sa ta ce, "Wai ko waɗanne irin mutane ne ku da ba ku da zuciya? Ina gudun ku kuna ƙara liƙewa, wallahi ki tashi ki buɗe man ƙofa in fita ko in jaza muku masifa a cikin gidan nan." Jamila ta yi mata wani kallon matsa sakarai ta ce, "Idan kin fasa Allah ya tsine maki, dan kin yi masifa ai ba abun mamaki ba ne. Ba miye aikin tsotsa ko ma miye aikin tsotsa a nono? Kin koga ko kin yi baki da laifi tunda Tunda wuce gado wuya ne da shi. A zabure Amra ta yo kan Jamila za ta kai mata mari. Jamila ta yi saurin riƙe hannunta, sannan ta ajiye 'yar jaririyarta ta miƙe tsaye. Tare da yi wa Amra kallon tsana ta ce, "Kada ki yi gangancin da za ki rena kanki yanzun nan wallahi, dan sai in naɗa maki shegen dukan da zan canza maki kamanni." Amra tuno wace ce Jamila tun suna 'yan yara ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi. Domin kuwa ta san ƙarfinsu ba ɗaya ba, ko a can baya don ta ci wuyar Jamilar sosai, don ma ya Nazir yana shigar mata faɗan. Cikin fushi Amra ta ƙwace hannunta ta nufi ƙofar gidan, inda tun kafin ta isa ta ji ana ta ƙwanƙwasa ƙofar. Jamila ta biyo bayanta ta buɗe kwaɗon tare da buɗe ƙofar. Amra ta yi wuf ta fita ba shiri, gabanta ya faɗi saboda Nazir ɗin da ta gani tsaye. Ta yi kamar bata gan shi ba, ta ɗauke kanta za ta wuce ta gabansa. Ya yi saurin shan gabanta, fuska a haɗe ya ce da ita, "Ina za ki je?" Amra ta ƙara haɗe fuska ta ce, "Ina ruwanka da inda zan je?" Nazir ya yi guntun murmushi ya ce, "Ni ko ke da ruwa, don sai na baki umarnin ki je sannan za ki je." Ta ɗago kai ta yi masa wani kallon wulaƙanci ta ce, "Wai kai wace irin zuciya ce da kai ne? Na ce ba na son ka, ba na son ka, ko ana aure dole ne?" Nazir ya yi mata wani mugun kallo mai cike da takaici ya ce, "To ke halan wa ya faɗa miki cewa saboda ina son ki ne na ƙi sakin ki? To bari ki ji, ni kuɗi na nake so su zo hannuna, ba wai don ina son zaman aure da ke ba. Ki jira ki gani, idan an kawo min kuɗin minti 2 ba zan ƙara ba zan cilla ki waje. Dan ni ko yanzu da kika ganni nan daga wajen amaryata na fito, wadda zan aura kwana 6 masu zuwa, wadda ta san so take kuma girmama ƙauna, dan a sanadinta na san kaina. Ashe can baya shirmen yarinta ne ya sa na so ki, yanzu kam Allah ya yaye min duhu da ya mamaye min idanuwana, ya bani mace mai son kowa ƙin wanda ya rasa, budurwa shar, ba irin ki tsohuwar bazawara ba wadda mazaje da yawa suka yi aure suna sakowa. Ni in ban da ƙaddara ma, mace irin ki mai aure-auren maza da yawa me zai sa ma in zauna da irin ki? Don haka kada ki yi gangancin yi min rashin kunya yanzu in jibge ki wallahi. Idan kina son ki tafi gida, ki kira gidanku ki ce yanzu a kawo min kuɗin sai ki tafi abinki. Amma yanzu kam ya zama dole ki yi zaman kuɗi na kuma ki yi min biyayya ko kina so ko ba kya so." Amra zuciyarta sai bugawa take yi saboda kalaman Nazir sun shige ta sosai, don saƙon da yake son isarwa gare ta ya yi tasiri a zuciyarta da gangar jikinta. Nan take wasu hawaye masu zafi suka dinga kwaranyo mata a fuska, wani bayan wani. Cikin kuka ta ce, "Da ka sake ni ɗin yanzu ai sannan ne za ka kira ni da sunan bazawara. Don haka in ka isa ka sawwaƙe min yanzun nan in kama gabana. Ai ba a ce da kai ka zauna da ni dole ba, balle ka dinga jifana da miyagun kalamai. Aure kuma idan ka tashi ka aure jaririyar haifuwar yau, ni ba abin da ya dame ni da wani auren ka can. Kai ka auro mata 1000 ma in za ka iya, ni dai kawai ka sallame ni in kama gabana." Nazir ya yi wata dariyar tura haushi ya ce da Jamila ta kawo masa yaron. Amra tana jin haka ta yi wuf za ta tsere, ya yi saurin damƙo ta. Cikin zafin nama ya tura ta motar ya shiga ya mutsa son ran shi. Duk da tirjiyar da take yi bai hana shi cafko bakinta ba, sai da ya tabbatar da ta yi laushi sannan ya ƙyale ta. Saboda ganin Jamila a tsaye da yaron a hannunta ya fito ya karɓi yaron ya ɗora mata shi akan cinyarta, sannan ya zagaya ya ja motar da ƙarfi suka bar gidan ya nufi gidan shi da ita. Zuwaira kam sai tsimayin zuwan Salis take, zuciyarta cike da ɗokin zuwansa, saboda jin da take yi tamkar da ya zo shi kenan matsalar ta ta kau. Ai ko minti 15 a tsakanin wayarsa sai ga sallamar shi ƙofar gidan. Jikinta yana rawa ta ɗauko wata sabuwar tabarma ta shimfiɗa, sannan ta yi waje wurin yi masa iso. Cikin mutunta juna suka gaisa, sannan ta ce da shi ya shigo daga ciki. Bayan ya sami gefen tabarmar ya zauna ne suka sake wata sabuwar gaisuwa. Sannan Zuwaira ta gyara zamanta ta ce, "Ka yi haƙuri na tado ka da rana tsaka, wallahi wani rikici ne ya kunno mana kai dangane da rayuwar Amra. Ina jin ai ba za ka rasa jin shari'ar da muke yi da wani ɗan iskan yaro ba." Salis ya ce, "Eh, na jiya mama, da fatar dai komai ya yi normal." Zuwaira ta yi wani mare ta ce, "Ai ni cuta ta aka yi Salisu, ba shari'ar adalci aka yi mani ba. Shi yasa nake son ko ta halin ƙaƙa in raba Amra da auren wannan matsiyacin. Dan idan ba haka na yi ba, zai ga kamar ya ci riba akan cutar da rayuwarta da ya yi, har ma da taka.
Yanzu ka duba fa, ashe shi ne ya maka asiri ka fasa auren Amra don kawai baya tsoron Allah. Shi yasa na ci alwashin tunda har kana son ta, ni ko ba zan bari ta zauna da shi ba, dole ne ta dawo hannunka. Don kai take so, kuma da kai ta dace ba shi ba, haka ma na san kai ma kana son ta. Don haka nake son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kai mu biya su kuɗinsu ya ba ta sallamarta ta dawo gida. Salisu ya shiru yana nazari sannan ya ce, Mama, da dai kin barta ta yi zaman aurenta da ya fi sauƙi, saboda ina jin tsoron kuma mu zo mu yi auren ya ƙara biyo mu da wani mugun asirin. Zuwaira ta yi saurin faɗin, ai wallahi bai isa ba, ko wannan da ya yi dan ban san da shi ba ne, da tuni na yi wa tufkar hanci. In dai kana son ta, to kada ka ji komai, ka bar komai a hannuna. Ka dai kawo rabin kuɗin in ba da rabi, saboda miliyan 2 ne mugun alhakin ya saka mana, sai wata banzar 500,000 da ya ce wai in ba da saboda kawai an dake shi akan ya sace wa Amra jariri. Salisu ya ajiyar zuciya sannan ya ce, ki yi haƙuri mama, zan baki abin da ya hore min, ko ba yawa ki je ki yi maneji da su, saboda wallahi ko wata 2 ban rufa da yin aure na ba, gashi na kashe kuɗi sosai a auren, kuma ma idan har Hajiyata ta ji ba za ta bari na yi auren yanzu ba, saboda ganin ban daɗe da yin aure ba. Zuwaira cike da faɗuwar gaba ta ce, kamar nawa za ka iya badawa don in san abin da zan cika? Salisu ya yi dariya ya saka hannu aljihu ya ciro bandin na 1,000 ya ajiye mata sannan ya ce, ga abin da Allah ya hore, sai ki yi haƙuri da su, ni zan tafi, Allah ya sa mu dace. Yana ƙare maganar ya miƙe tsaye yana saka takalminsa. Zuwaira cike da jan haushinsa ta duƙa ta ɗauki kuɗin sannan ta ce, ai ba komai, sai in sai da gidan nan tunda har babu wata hanya da zan samu wasu kuɗin. Salis kam da sauri ya kai ƙofar har ya kai ƙofar gida. Salis kam da sauri ya kai ƙofar fita tare da yin dariyar ƙeta ya ce, na tafi mama, Allah ya tabbatar mana da alkhairinmu. Ta bi bayansa da harara sannan ta ce, a sauka lafiya, amma dan Allah ina za ka samu man dillalan da za su sayi gidan nan da daraja? Salisu ya ɗan waigo cikin tsananin faɗuwar Salisu ya waigo ya ce, bari zan turo maki wasu, idan kun daidaita shi kenan. Cikin tsananin faɗuwar gaba ta ce, to yayi, sai sun zo ina jira. Sannan ya fice. Ta raka shi da harara ta ce, tunda kai baka san arziki ba, ai ka nemo masu sayar. Yanzu duk nuna makan da nake yi akan sai da gidan da zan yi baka fahimci inda na dosa ba, ai ka je kada Allah ya sa ka biya kuɗin don ubanka. Wallahi ko da auren aka kashe ka dawo ba zan bari ka aure ta ba. Mutumin banza kawai marar tausayi, ni za ka gwada wa kayan aure ka kashe kuɗi? To ka fi akuri aure in dan ni ne, baƙin munafiki. Sannan ta fara naɗe tabarmar tana ta faɗa kamar za ta ci babu. Sai ga Abbati ya shigo, ko kallon ta bai yi ba ya nufi ɗakinsa. Cike da masifa ta ce, ina dillalin da na ce ka kira min? Ba tare da ya waigo ba ya ce, ni fa ba wani dillali da na je kira, ki bar Anta Amra kawai ta yi aurenta. Cike da balbalin masifa Zuwaira ta yo kansa da zagi ta uwa ta uba, dole ya fita bai shirya ba. Kuma ta tabbatar masa matuƙar bai zo da dillali aka yi wa gidan kuɗi ba kar ma ya dawo, don ba zai kwana a cikin gidan ba. Amra kan tafe suke cikin motar tana ta kuka, yaron kanshi kuka yake yi amma ta yi banza da shi. Ganin haka ya sa Nazir cikin fushi ya samu gefen hanya ya yi fakin. Cike da takaici ya ɗauki yaron ya fara lallashinsa sannan ya samu ya shiru. Amra kan bata daina kukanta ba sai ma ci gaba da kukan da take yi. Ya kalle ta cike da tsananin baƙin ciki da yake ji dangane da kukan ƙiyayyar da take yi. Ya ƙura wa waje ɗaya kallo yana nazarin abin da ya dace. Cikin muryar tausayawa kan shi ya kira sunanta ya ce, Amra. Ta ji saukar muryar shi har tsakiyar kanta, wanda kiran sunanta da ya yi ya haifar mata da wata faɗuwar gaba. Ba shiri ta tsayar da kukanta ta koma sharar hawayen da ke kwaranya akan fuskarta. Cikin wata murya da shi kanshi bai san yana da ita ba ya ce, yanzu duk akan ba kya son zama da ni ne kike wannan kukan? Ɗaga masa kai ba tare da ta yi magana ba. Ya furzar da wani iska mai zafi a bakinsa ya ce, ki buɗe baki ki sanar da ni, shin da gaske kike yi ba kya so na? Kuma tun da kike baki taɓa jin sona a ranki ba ko da kaɗan ne? Amra ta ji ƙirjinta ya buga dam dam, ta fara wasa da ‘yan yatsunta ta ce, eh, shi yasa nake son ka sauwaƙe mani. Nazir hankalinsa ya ƙololuwar tashi, bakinsa yana rawa ya ce, ki kalli cikin ido na Amra, ki sanar da ni cewa ba kya so na. Ya ƙare maganar muryar shi tana rawar kuka.
Amra ta ƙara sunkuyar da kanta, sannan ta kawar da kanta gefe ta ce, "Ai ba sai na kalli idonka ba, ni dai na san ba wata soyayya tsakanina da kai tun fil azal, balle yanzu. A kullum ina yi maka kallon ɗan uwana na jini, ba wai mijina ba. Don haka yanzu idan ma na ce zan zauna da kai mu yi zaman aure, zan cutar da kaina ne, kai ma in cutar da kai. Mafita ɗaya ce mu sawwaƙe ma juna ni da kai. Yaronka kuma idan kana so ka riƙe abinka, ni ba damuwata ba ce." Nazir ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Okay, ba damuwa. Kada ki damu, insha Allahu zan yi maki yadda kike so. Karɓi yaron ki bashi abincinsa." Cikin jin daɗi Amra ta zura hannu ta karɓi yaron, inda wajen karɓar shi ta damƙo hannunsa. Da sauri ta janye saboda abin da ta ji, har tana son sakin yaron ya faɗi. Da sauri suka riƙo shi dukansu, inda suka sake haɗa hannu waje ɗaya. Sannan suka ɗago suka ƙura wa juna kallo tare da musayar aika saƙonninsu cikin ƙwayar idanuwansu. Amra ta yi jarumtar kawar da nata idon, ta karɓi yaron ta rungume. Nazir ya bi ta da kallon tsantsar sha'awa ya ce, "Ki bashi nonon ya sha mana." Amra ta yi saurin kai kallon ta gare shi, ta ɗan harare shi, sannan ta ce, "To daina kallo na ni dai." Nazir ya yi ‘yar dariya ya ce, "Tukunna dai, har yanzu ke halali na ce, don haka idan baki bashi ba ni zan fiddo masa da kaina ya sha." Amra ta maka masa wata harara, ta zumburo baki, sannan ta ɗan juya kaɗan ta tura yaron cikin riga ta fara bashi nonon. Aiko tsotsa ɗaya biyu yaron ya sarƙe ya fara tari. Cikin tsananin firgici ta fara hura masa maɗiga, inda shi ma ya kawo nashi hannun yana bubbuga bayan yaron. Saukar ɗumi akan hannuwan shi yasa ya yi saurin kai kallon shi wajen. Aiko sai ga ruwan nono sai tsalki yake yi, ya ƙura wa nonon kallo gwanin sha'awa. Ya cika fam har wani sheƙi yake yi, ga kan nipple ɗin baƙi ƙirin gwanin burgewa. Saboda yadda fatar ta take fara tas, haka bakin nipples ɗin ya fito raɗam kamar an yi fenti. Ya bi wurin da kallo cikin shauƙi, ya damƙo shi da sauri ta zabura. Bai damu da yanayinta ba, ya tara hannu ya duƙa ya fara zuƙar nonon tamkar yana shan fida. Har da su ƙwandal-ƙwandal yake tamkar wani ɗan jariri. Zuƙar da yake yi har cikin ranta take ji, ga wani sabon yanayin da ya ziyarce ta. Ba shiri ta lumshe ido saboda daɗin da take ji har tsakiyar kanta. Shi yasa ta hana shi abin da yake yi. Shi kuma da abin ya yi masa daɗi, sai gashi da kamo ɗayan shi ma ya fara tsotsa zumi-zumi. Gaba ɗaya sun shagala sun manta da a ina suke. Allah ya taimake su wurin ba yawan mutane, wasu masu wulgawa. Kukan da yaron ya canyara ne shi ya dawo da su daga duniyar saman da suka shiga. Cikin jin nauyin abin da ya faru tsakaninsu, Amra ta ture masa kai, ya ɗago yana lasar baki, sannan ɗanɗanon zaƙin nonon da ya zuƙa. Yana wata shu'umar dariya yana kallonta da idanunsa da suka yi jajawur saboda jaraba. Ta kasa haɗa ido da shi, ta kawar da kanta tare da turawa yaron nonon ya fara zuƙa, sannan ya yi shiru yana saukewa ajiyar zuciya. Nazir ya riƙo hannunta ya ce, "Ki tausaya, ki tausaya wa kanki, kada ki bari shirmen da ke kanki ya yi tasiri har ya hana ki abin da kike so. Ni na san kina buƙata ta a kusa da ke, saboda haka ki tausaya wa kanki, ki zo ki mori ƙuruciyarki. Kada ki bari ruɗin zuciya ya ja ki ki je kina cizon yatsa, dan ba alfahari ba, ki tara maza 10 ba za ki samu kamata ba. Saboda haka ki yi shawara da zuciyarki, ki fiddo wa kanki mafita." Yana ƙare maganar ya tada motar suka bar wajen. Zuciyar shi cike take fam da soyayyar ta, uwa uba da mahaukaciyar sha'awarta da ke ran shi tun ranar da ya san wace ce ita. Don duk tsawon watannin da aka yi bai raɓe ta ba, zuciyar shi cike take da kewarta. Yana dauriya ne kawai ba don yana so ba. Amra dai kan bata ce da shi ba, sai shayar da yaronta take yi, amma fa zuciyarta ta lula tuno ranar da ya raba ta da budurcinta. Sannu a hankali har zuwa lokacin da ya maida ta mace da kyau, tare da mamaye ta da soyayyar shi da yake yi a lokacin kwanciyar auren nasu. Sannan yanzu wannan abin da ya faru ya sa ta cikin wani ruɗani. Har suka kai gidan bata daina nazarin neman mafita ba. Ya yi hon, mai gadi ya zo ya buɗe masa, ya shiga da motar ɗan wadataccen gidansa, don ba za a kira shi da ƙaramin gida ba. Ya sami cikin wata rumfa ya yi fakin, sannan ya fito. Yayin da ita kam ko motsi kasa yi ta yi saboda zuciyarta da ke ta halbawa da sauri da sauri. Har sai da ya zagayo ya buɗe murfin, ya zura hannu ya ɗauko Umar da ke ta barcinsa, sannan ya ɗora shi a kafaɗa, ya yi mata wani sihirtaccen kallo ya ce, Welcome to your new home, my wife. Amra ta yi kamar bata ji shi ba, ta yunƙura cikin sanyin jiki ta fito. Ta kai kallonta ga gidan, ya burge ta sosai, amma ta waske ta tsaya jikin motar ta rungume hannuwa tana kallon ƙasa. Ya yi ‘yar dariya sannan ya riƙo hannunta. Ba shiri ta runtse ido saboda jin wani shock da ya ziyarci gangar jikinta. Ba musu ta bi shi har zuwa 'yar ƙaramar ƙofar da za ta sada su da sashen Inna. Gaban Amra sai faɗuwa yake yi, gaba ɗaya jin kanta take yi wata iri saboda sabon yanayin da take jin kanta da gangar jikinta har ma da zuciyarta da ruhi gaba ɗaya. Masu sauraro, za mu dakata a nan sakamakon lokaci ya ƙarato mu. Sai mun sake saduwa da ku a cikin karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da.